مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Ɗan uwa musulmai, kamar yadda muka saba haɗuwa a karatu wannan littafi na Sahihul Bukhari, wallafar al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari al-Ju'fi rahmatullahi alaihi, wanda wannan shi ne darasinmu na 47. A yau muna daren 7 ga watan 2, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1447, daidai da 31 a lissahin 'yan miladiya. A watan bakwai suka ce hijira miladiya na shekara 2000. Idan ba manta ba, muna da cikin kitabun tayammum. Yau za mu tashi babin da malai mata ke da babu tayammumu darbatun wahida. Bab at-tayammumu darbatun wahida, babin da yake bayani game da cewa taimama idan mutum ya zo yin ta zai buga ƙasa ne so ɗaya. Kamar yadda bayani ya gabata a baya cewa hadisai da suka zo game da bayanin taimama, wanda suka fi inganci daga cikinsu shine hadisan da suka tabbata a Sahihul Bukhari da makamantan shi, hadisan Ammar ibn Yasir da makamantan shi, da ke nuna cewa taimama bugu ɗaya ake yi. Sannan wuraren da ake shafawa iyakacin tahin hannaye ne guda biyu sai huska. Riwayoyin da suka zo da abin da ba wannan ba, dukkan su riwayoyi ne wanda ba su inganta ba. قال حدثنا محمد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق أنه قال: كنت جالسا مع عبد الله وأبي موسى الأشعري. شقيق بن سلمة أبو وائل ya ce na kasance ina zaune tare da Abdullahi ibn Mas'ud da Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhuma. Yace fa qala lahu Abu Musa, sai Abu Musa ya ce ma Abdullahi ibn Mas'ud: law anna rajulan ajnaba, da za a ce wani daga cikin mutane janaba ta same shi, falam yajidil ma'a shahran, ya zamanto bai samu ruwan da zai iya wanka da su ba tsawon wata ɗaya. A babin kaddarawa da za a samu mutum wannan ya faru gare shi. Ama kana ya tayammamu wa yusalli, shin yanzu wannan mutumin ba yana da damar ya yi taimama ya rinka sallah ba? Fa kaifa tasna'una bi hadhihi al-aya fi surati al-ma'ida? Yace ma Abdullahi bin Mas'ud, sannan kuma yaya za ku yi da wannan aya wadda ta zo a suratul ma'ida? Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Idan lokacin sallah yayi ya zama to ba ku samu ruwa ba, to fatayammamu sa'idan tayyiba, ku nuhi ƙasa wadda take mai kyau sai ku yi taimama. Kina na Abu Musa al-Ash'ari yana koro ma Abdullahi bin Mas'ud mas'alar, saboda kamar yadda muka karanta a baya, shi Abdullahi bin Mas'ud yana gana irin wannan halin ba za ka yi taimama. Shi ne sai Abu Musa ya ce mai, to ya za ku yi da wannan aya? Qala Abdullahi, sai Abdullahi bin Mas'ud yake cewa law rukhisa lahum fi hadha, mutane da kake ji da gani, da za a yi musu sassauci cikin wannan lamarin, la aushaku idza barada alaihimul ma, da ana dabda idan suka ji ruwa sun musu sanyi, mutum ya taɓa ruwa ya suna da sanyi, an ya tayammamu sa'id, mutum kawai zai ce ya buga ƙasa ya taimama. To saboda ruhe wannan kowa na kada sakaci ya shiga, shi yasa Abdullahi bin Mas'ud yake cewa ko da janaba za ta kama kama babu ruwa, to ba za ka yi taimama, sai dai ka jira ka samu ruwa. Qultu, Sai Abu Musa ya ce mai, wa inna ma karihtum hadha lidha, kadai kun kyamaci mutane su rinka taimama su yi sallah idan ba ruwa saboda wannan fahimtar na ganin cewa mutane za su iya sakaci su wuce iyaka a babin. Kala ya ce na'am, ya ce eh, saboda wannan ne. Fa qala Abu Musa, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce mai, alam tasma' qawla Ammar li Umar? To kuma baka ji abin da Ammar ibn Yasir ya ce ma Umar ba? Ya ce ma Umar, ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam ya aika ni a cikin wata buƙata, fa ajnabtu, sai janaba ta kama ni, falam ajid al-ma'a, ban samu ruwa ba, fatamarragtu fi as-sa'id, sai na yi birgirar dole, wato na yi birgima a cikin ƙasa, kama tamarragu dabbatu, kamar yadda dabba ke birgima a ƙasa. Yayi kiyasin ruwa, yayi kiyasin ƙasa kai akan ruwa, tunda in akwai ruwa zaka ga mai jikinka da wanka. To sai ka ce tunda ba ruwa amma ga ƙasa, to ai ruwa da su ake tsarki, ƙasa kuma ana taimama da ita. Sai dai abin da shi bai sani ba a lokacin shine idan janaba ce taimama ake, da haka shi sai ya birgima a cikin ƙasa. Da aka dawo, bayan ya dawo gida ya ce fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai na gaya ma annabi alaihi salatu wassalam wannan abin da ya faru gare ni. Fa qala, annabi ya ce inna ma kana yakfika an tasna'a hakaza, ba sai ka yi birgima a ƙasa ba, ai ya wadatar da kai kai haka. Sai ya nuna mai, da ya nuna mishi shine fa daraba bi kaffihi darbatan ala al-ard, sai ya buga hannayen shi akan ƙasa. Thumma nafadaha, sannan ya kakkaɓe hannayen. A riwayar da suka gabata gare mu a baya, wanda Imam Bukhari rahimahullah har babu ya kulla a kai na cewa in aka buga ƙasar hurawa ake, ko kuma mu ce busawa ake. Wannan riwayar kuma ta nuna cewa nafadaha, kakkaɓewa. Wannan yana daga cikin matsalolin da malaman fiqihu suke da tattaunawa a kai. Busawa ya kamata a yi ko kakkaɓewa ya kamata a yi? Ibn al-Munzir a cikin al-Awsat fi Sunan wal Ijma'i wal Ikhtilaf ya koro maganganun magabata, wanda shi al-Imam Malik rahimahullah abin da ya tafi akai shine yana ganin cewa kakkaɓewa ake. Shine sirrin da yasa kake gani da yawa daga cikin Malikawa haka suke. Amma Imam Bukhari rahimahullah, in kuka lura da kyau a cikin wannan kitabut tayammum, hurawa din akan shi ya kulla babi. Wannan ke nuna maka cewa shi al-Imam Bukhari yana rinjayar da a hura ƙasar sama da hura hannayen sama da kakkaɓewa. Wannan shine abin da al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya rinjayar da shi. Duk da in ka kalli lamarin za ka iya cewa kakkaɓewar ko hurawar zai iya sha bamban daga yanayi. Misali idan ƙasa ce da yau in ka hura kaɗai ba zai isa ba, kaga nan sai zama to kakkaɓewar na maka amfani. Amma idan wuri ne wanda ƙura ce kawai, in ka buga ƙura ce kawai za ta taɓo hannayenka, to kaga nan hurawa ɗin idan akwai ƙura shi kuma shi ya dacewa a wannan wurin. Thumma masaha biha zahara kaffihi bi shimali, bayan ya bugo ƙasan sa'an nan sai ya sanya zahara kaffihi, masaha biha zahara kaffihi bi shimali, sai ya shahi saman tahin hannun shi na dama. Zahar shi ne sama ɗin, ya shahi saman da hannun shi na hagu. Wato bayan ya bugi ƙasar ya kakkaɓe ƙasar, sai zaman ya ɗauko hannun shi na hagu sai ya shahi saman hannun shi na dama. An gane? Au zahara shimalihi bi kaffi, ko cewa yayi zahirin tahin hannun shi na dama da tahin hannun shi. Abin da yake bayyana shine ya fara sa hannun hagu din ne ya shahi na dama, sannan ya sa na dama din kuma ya shahi tahin hannun hagu, sai zaman to duka hannayen guda biyu ya shahi su. Thumma sannan masaha bihi ma wajhahu, sannan kuma sai ya sa hannayen nashi guda biyu sai ya shahi fuskar shi. To yanzu kaga a wannan riwayar dalla dalla tiryan tiryan ya nuna cewa ya fara shafar hannaye Sannan ya shahi fuskar shi. Wanda in ka kalli zahirin ayar Qur'ani ta ambaci hannaye, famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Sannan hadisan da muka karanta a baya su ma sun nuna a shahi huska, a shahi hannaye. To sai dai a nan ba aiki da kalma ta summa, wadda ita summa tana nuna jerantawa, kaza aka fara sannan kaza ya biyo baya. Amma kun ga a nan bayan ya buga ƙasar, summa nafadaha summa masaha biha zahara kaffihi bishimalihi aw qala zahara shimalihi bi kaffihi thumma masaha bihima wajhahu. To da wannan riwayar ne al-Imam Muhammad al-Amin ash-Shinqiti rahimahullah yake cewa wannan riwayar na nuna cewa ana gabatar da shafar hannaye guda biyu kamin a shafi huska, tare da cewa in ka fara da huska din sannan kai hannayen, taimamar ta inganta. To bayan Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya gaya ma wato Abdullahi bin Mas'ud wannan hadisi na Ammar, fa qala Abdullahi, sai Abdullahi bin Mas'ud yake cewa alam tara Umara, kai Abu Musa baka ga cewa shi Umar dan Khattab radiyallahu anhu lam yaqna' bi qawli Ammar, bai gamsu da maganar Ammar ibn Yasir lokacin da ya gaya mai wannan hadisi. Asali ba wai Umar bai yadda da Ammar ba ne, amma yana tsoron kada ya zamanto Ammar ya yi mantuwa. Shi yasa da Ammar ya fahimci kamar Umar bai gamsu, ya ce in baka gamsu ba zan dakata daga wannan. Sai ce a'a, tun da kai ka har da ce kai za mu dora ma nauyin. Da haka ba Umar yana karyatar da shi ba. Ya ce wa zada Ya'la an al-A'mash an Shaqiqin annahu qala. Ya'la a riwayar shi ya ƙara wadda wato ya rawaito daga al-A'mash, wanda shine Ya'la ibn Ubayd at-Tanafisi. A cikin riwayar shi da ya rawaito an al-A'mash, daga al-A'mash Sulaiman ibn Mihran, an Shaqiq, daga Shaqiq ibn Salama, annahu qala, yake cewa kuntu ma Abdullahi, na kasance ina tare da Abdullahi dan Mas'ud wa Abi Musa, da kuma Abu Musa al-Ash'ari. Fa qala Abu Musa, sai Abu Musa ya ce ma Abdullahi ibn Mas'ud alam tasma' qawla Ammar li Umar, baka ji maganar da Ammar ya faɗa ma Umar ba cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam, ba'athani ana wa anta, annabi ya aika ma wata buƙata da ni da kai Umar dan Khattab, fa ajnabtu, sai janaba ta kama. Kina asulin tahiyar da aka yi da Ammar tare da Umar masu kai. To sai dai shi Umar ya manta da labari. A ka'idar malamai kuma man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz, wanda ya hardace abu ya kiyaye hujja ce akan wanda bai hardace ba. Wani abu ya faru kai ka manta, ni ban manta ba. Rishin tunowarka bai sa a yi inkarin magana ta ni da ke tunowa. Ya ce fatama'attu bis-sa'id, sai na birgima a cikin ƙasa. Fa ataina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo gurin annabi alaihi salatu wassalam. Bayan mun zo gurin annabi alaihi salatu wassalam, fa akhbarnahu, sai muka bashi labarin abin da ya faru a tahiyar mu. Fa qala, ce inna ma kana yakfika hakaza, ai ya ishe ka kai haka. Sai ya gwada, ya buga ƙasar, wa masaha wajhahu wa kaffaihi wahidatan, sai ya shafa huskar shi, ya sa ya shafa hannayen shi, wato wahidatan, su ɗaya ba su biyu ba. To wannan ziyada din ita ce dalilin da yasa Bukhari ya ka hadisi a wannan babu, shine wa masaha wajhahu wa kaffaihi wahidatan, dan ya nuna cewa at-tayammum darbatun wahida. Anan Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Muhammad, wanda shine Muhammad ibn Salam al-Bikandi. Qala, ya ce akhbarana Abu Muawiya, ya ce malam Abu Muawiya Muhammad ibn Khazim ad-Darir as-Sa'di ya ba su labari. Akan ce mai ad-Darir saboda makaho ne. Waɗansu daga cikin malamai sukan ce tun yana da shekara 4 ya makamci. Imam Abu Dawud rahimahullah shi kuma yakan ce yana da shekara 8 makamtar ta same shi. Ala kulli hal, yana da yaro ƙarami makamtar ta same shi. Yana daga cikin waɗanda Riwayarsa take da ƙarfi sosai daga al-A'mash, saboda idan ka cire wato cikin sahun marwaita daga al-A'mash, in ka cire Sufyan, ka cire Shu'ba, na ukunsu shine Abu Muawiya ta ɓangaren ƙarfin riwaya, saboda yana daga cikin wanda suka lazimci Abu Muawiya. Yana cewa shekarar shi 20 tare da Abu Muawiya, yana ɗaukar ilimin shi da riwayoyin shi. Ban fahimci me kuke cewa. Eh, Abu Muawiya ya lazimci al-A'mash tsawon shekara 3. Kan Abu Muawiya ke magana, ba al-A'mash ɗin ba. Eh, akan Abu Muawiya ke magana. An al-A'mash, daga al-A'mash Sulaiman ibn Mihran, an Shaqiq, daga Shaqiq ibn Salama Abu Wa'il, wanda yana riwaya daga Abdullahi ibn Mas'ud da kuma Abu Musa al-Ash'ari, saboda dukkan sun zauna a garin Kufa. Shi kuma min al-Kufiyyi, yana daga cikin mutanen Kufa. Babin da Bukhari ya sake kullawa amma bai sa mai tarjama ba, saboda yana da alaka da babin da ya gabata. Qala haddathana Abdan qala akhbarana Abdullah qala akhbarana Auf an Abi Raja annahu qala haddathana Imran ibn Husayn al-Khuzai. Abu Raja yake cewa sahabi Annabi alaihi salatu wassalam Imran ibn Husayn al-Khuzai radiyallahu anhu ya ba da labari cewa Annabi alaihi salatu wassalam ra'a rajulan mu'tazilan, ya ga wani mutumin da ya kadaita, ya koma gehe, ya ware shi kadai, lam yusalli fil qawm, bai salla ba a cikin mutane. Wannan hadisin matan da ya wuce gare mu mai tsawo. Fa qala Annabi ce ya fulan, ya kai wani, ma mana'aka an tusalli fil qawm, mi ya hana ka kai sallah a cikin mutane lokacin da ake sallah? Fa qala, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, asabatni janabatun wala ma, ya ce janaba ta kama ni, babu ruwa, ballantana kuma in yi wanka. Qala, ya ce to alayka bis-sa'id, na hore ka ka buga ƙasa, fa innahu yakfika, wannan buga ƙasan wanda zaka yi na taimama zai wadatar da kai, wato zai baka damar kai sallah. Daga bayan ka samu ruwa sai kai wanka. Dan taimama din ba janaba din take dokiya gaba ɗaya ba, wa inna ma takan baka damar kai sallah ne. Idan ka samu ruwa sai kai wanka. Shi yasa wannan mutumin, kamar yadda muka karanta a riwayoyin da suka wuce a baya ko a riwaya da ta gabata, cewa da aka samu ruwa sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ba shi ruwa ya ce ya je yi wanka. A nan Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Abdan Abdullahi ibn Uthman, wanda yake yawaita riwaya daga Abdullahi ibn Mubarak. Shi yasa ya ce akhbarana Abdullah, wato Abdullahi ibn Mubarak, qala ya ce akhbarana Auf al-A'rabi, Auf ibn Abi Jamila al-A'rabi, an Abi Raja, daga Abu Raja shine Imran ibn Milhan al-Utaridi. Wanda da wannan zai zama tuwa mun kammala kitabu tayammum, littafin da yake bayani game da taimama. Za mu shiga kitabu sala, littafin da yake bayani game da sallah. Qala al-Bukhari rahimahullah, Bismillahir rahmanir rahim, kitabu sala. Imam al-Bukhari ce da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Kitabu salati, ga littafin da za yi bayani game da sallah. Wato sai ya zamanto wannan shine littafi na takwas daga cikin jerin littattafan da Imam Bukhari ya kulla a cikin wannan littafin nashi. Zai bayani game da sallah da sharuɗanta da asalin yadda aka shar'anta ta da kuma falalarta da sauran ababen da suke da alaƙa da ita a matsayinta na rukuni daga cikin rukunin addinin musulunci. Babi na farko ya ce bab kaifa furidati salatu fil Isra, yaya aka farillantar da yin sallah a cikin tahiyyar dare wadda Annabi alaihi salatu wassalam yayi daga garin Makka zuwa garin Madina, zuwa garin Falastin, zuwa Masjidul Aqsa, kamar yadda Allah ya ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. To wannan aya ta tabbatar da cewa an yi Isra'i. Isra'i kuma shine tahiyyar dare. Wato Annabi alaihi salatu wassalam Ya bar Makka cikin dare, su da mala'ika Jibril suka je Masjidul Aqsa. Daga nan Masjidul Aqsa aka haura aka je sama, wanda wannan shi ma Qur'ani ya tabbatar da shi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba da labarin haka a cikin Suratul Najm a ayoyi na farko-farko: ma kadhabal fu'adu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagha al-basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Amma duk ayoyin nan sai ka samu 'yan tatsini sai su ce maganar cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya haura ya je sama, sai su karyatar da ita. Kuma akwai ta Qur'ani, tunda ina ne Sidratul Muntaha take? A wala qad ra'ahu, ya sake ganin Jibril kenan, nazlatan ukhra, a wani karo na daban wanda ba ganin da ya mai ba a garin Makka lokacin da ya zo kame wahayi. Wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, a gurin Sidratul Muntaha. To in kace baka yi imani da hadisi ba, sai kaga ina ne Sidratul Muntaha din take, a gidanku ko a garinku? Za ka yi bayanin kowa ina take. Kuma Allah ya ce indaha jannatul ma'wa. Ina ne aljanna take? Sama. An yi mi'raji ko bai ba kenan? An yi. Shi yasa za ka yi mamaki mutanen da su ce maka sun yi imani da Qur'ani, abubuwan da ta Qur'ani ya tabbatar da sai ga suna inkarin su, kamar mi'raji, kamar azabar kabari da sauransu. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas yana cewa radiyallahu anhu, haddathani Abu Sufyan, ya ce Abu Sufyan radiyallahu anhu ya bashi labari fi hadisi Hiraqla, a cikin hadisin Hiraqla. Faqala, sai Abu Sufyan yake cewa bayan Hiraqla ya mishi tambaya game da annabi da ya bayyana, da mi da mi yake muku umarni zuwa gare shi. Faqala, ya ce ya amuruna, yana muna umarni, ya'ani annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yana nuna Annabi alaihi salatu wassalam cewa yana musu umarni bis salati, da yin sallah, was sadaqati, da yin sadaka, wal afaf, da kuma kamun kai. Kamun kai cikin duk abun da shari'a take umarni ai kamun kai a ciki. Ya shahi babin zina da alfasha, kamun kai daga haramu, kamun kai daga duk abin da yake ne mara kyau. Kun ga nan Bukhari wannan hadisin ya taƙaitar da shi sosai, amma a kitabu Bad'il Wahyi, kitabu na farko kenan, ya koro shi can da tsawon shi. Amma nan abin da yake so ya tabbatar shine kitabu sala. To Annabi alaihi salatu wassalam yana umarni da sallah, wanda kuma ayoyi da yawa cikin Qur'ani sun tabbatar da wannan, ba ma shi kadai ba alaihi salatu wassalam, hatta sauran annabawa. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب عن انس بن مالك رضي الله عنه انه قال، daga Anas ibn Malik, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, Anas yake cewa kana Abu Dharr yuhaddithu, Abu Dharr al-Ghifari ya kasance yana ba da labari. Nan akwai riwayatu sahabiyyin an sahabiyyin akhar, riwayar sahabi daga sahabi. To Abu Dharr ya kasance yana ba da labari cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama qala, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa furija an saqfi baiti wa ana bi Makka. An buɗe, furija wato an buɗe ruhin ɗaki na a garin Makka. Da aka buɗe saman ɗakin, fa nazala Jibrilu, sai Jibrilu ya sauko alaihi salam. Bayan Jibrilu ya sauko, fa faraja sadri, sai ya tsaga kirjina, ya yi mai hoshi ke, ya tsaga ƙirjin shi, wanda wannan ma Qur'ani ya yi ishara da nuni zuwa gare shi: alam nashrah Laka sadrak. Allah ya ce, shin wai ba mu yulwanta maka kirjinka ba? Wato wannan yana nuna maka cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya samu kulawa ta musamman daga Allah. Komai nashi a kimtse yake. Da aka zo aka tsaga ƙirjin nashi, ya ce thumma ghasalahu bima'i zamzam, sai ya sa ruwan zamzam sai ya wanke ƙirjin nashi da zuciyar shi. Thumma bayan wannan ja'a bi qastin, sai ya zo da wani kwano min zahabin, wanda na zinariya ne, mumtali'in hikmatan wa imana, yana cike da hikma, wato fahimta, wa imanan da kuma imani. Fa afragahu fi sadri, sai ya zuba shi, ya juye shi a cikin kirjina. Thumma atbaqahu, sannan ya rufe shi. A waɗansu riwayoyin aka tsaga zuciyar, aka cire wani abu baki, aka ce hada hazzu shaytani minka, wannan shine rabon shaidan, kuma an cire shi, wato baya da rabo a wurinka. To shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam, zaka ka karanta Qur'ani zaka komai nashi Allah ya tsarkake shi. Ƙirjin shi, alam nashrah laka sadrak. Maganar shi, halshen shi, aka ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ganin shi aka ce ma zaghal basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Dabi'un shi gaba ɗaya aka ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam dan adam ne, amma cikin ɗan adam din ma na daban ne. Allah ya mai daraja alaihi salatu wassalam, ya yi mai matsayi da karamomi da ni'imomi wanda ba wani ɗan adam ɗin da ya same su, kuma har a busa ƙaho ba mai samun irinsu. Bayan an gama wannan, thumma akhadha fa'araja bi ila sama'i dunya. Wannan tsagar ƙirjin kaga nan yana ya girma a nan, ba yana yawo ba, ya sha bamban da wanda aka yi mai yana yawo, ba guda ba ne. Tsagar ƙirjin da aka yi ma Annabi alaihi salatu wasalam ba su ɗaya kai shi. To bayan an yi wannan, thumma akhadha bi yadi, sai ya kama hannuna, fa'araja bi ila sama'i dunya, aka haura da ni zuwa sama ta duniya. Wato na an yanke labarin ne bayan wanke ƙirjin aka dahi wato Falastin a Masjid al-Aqsa, bayan an ida daga nan sannan aka haura aka je sama, aka zo ila sama'i duniya, sama wannan da ke ta farko a gare mu. Yace falamma ji'tu, lokacin da muka zo ila sama'i duniya, zuwa sama ta duniya wato ta farko, qala Jibrilu li khazini sama, sai Jibrilu ya ce ma mai gadin sama, iftah, ya ce ka buɗe kowa. Qala ya ce man hada, waye wannan da ke kwankwasa ƙofa yana cewa a buɗe ƙofa? Qala ya ce Jibrilu, ya ce mala'ika Jibrilu ne. Qala ya ce hal ma'aka ahadun, akwai wani tare da kai koko kai kadai ne? Qala ya ce na'am, eh, akwai wani tare da ni, ma'iya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akwai Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam tare da ni. Faqala, mala'ikan ya ce ursila ilayhi, shi ma an ba shi lasisin ya zo ne, an aiko shi ne ya zo, wato an aika mai saƙon ya zo ne. Qala ya ce na'am, eh, komai yana da tsari mana. Annabi ne zai shiga amma ana tambayoyi alaihi salatu wassalam. To kaga wannan harkar manya kenan ko, wanda ba wanda suke sama da su. To in ga za ka shiga asibiti aka tare ka, kar ka ce ni ne limamin unguwa, ni za a tambaya tikiti, ni za a wannan ba ka'ida ba ne ba. In aka yi tsari kawai ka bi, shi ne ka'ida ba ne. Qala Jibril ya ce na'am, ya ce eh, an aiko ya zo. Falamma fataha, lokacin da mai gadi ya buɗe, alauna sama a duniya, sai muka haura a sama ta farko. Fa idza rajulun qa'idun, ya ce sai muka ga wani mutum a zaune, inji Annabi alaihi salatu wassalam, ala yaminihi aswidatu, a gehen shi na dama, ɓangaren hannun shi na dama akwai waɗansu mutane, wa ala yasarihi aswidatu, A gehen shi na hagu, ɓangaren hannun shi na hagu kenan, akwai waɗansu mutane. Aswida ha jam'u sawadin, wanda shi da al-ashkhas mutane ke. Yace idza nazara yaminahu dhahika. Wannan mutumin da muka gani wanda akwai mutane a dama da shi da hagu da shi, in ya kalli dama dhahika, sai ya dariya. Wa idza nazara qibala yasarihi baka. Idan ya kalli ɓangaren shi na hagu sai aga yayi kuka. Faqala, sai shi wannan mutumin wanda yake zaune din sai ya ce marhaban bin nabiyyi salih wal ibn salih, maraba da annabi wanda yake mutumin kirki, kuma maraba da ɗana wanda yake ɗana gari. Qultu li Jibrila, sai na ce mala'ika Jibril, man hadha, wannan wane ne da yake maraba da ni yake tarbona? Kale ce Adamu alaihi salam. Yace wannan shi ne annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa hadhihi al-aswida an yaminihi, waɗannan mutanen da kake gani a ɓangaren shi na dama, wa shimali, da ɓangaren shi na hagu, na samu banihi, rayukan 'ya'yan shi ne, rayukan 'ya'yan annabi Adam alaihi salatu wassalam. Fa ahlul yamin minhum ahlul janna. Rayukan da mutanen da ka gani a ɓangaren shi na dama, to su ne ya aljanna. Allah ya sanya mu ciki. Wal aswida allati an shimalihi ahlun nar. Mutanen da ka gani a ɓangaren shi na hagu wanda in ya kalle su ne yake kuka, shine yan wuta. Fa idza nazara an yaminihi dhahika, in ya kalli ɓangaren shi na dama sai ya ji daɗi saboda ya ga cikin zuri'ar shi wanda suke yan aljanna, sai ya dariya. Wa idza nazara qibala shimalihi baka, in ya kalli ɓangaren shi na hagu to kuma sai ya kuka. Ba gushe yana cikin wannan hali ba, ya ce hatta araja bi ila sama'i thaniya, har sai da muka haura muka je sama ta biyu. Fa qala li khaziniha, aka zo ma, fa qala ya ce ma shi wato mai gadin sama ta biyu wanda ke gadin ƙofa, ya ce mai iftah, ka buɗa. Fa qala lahu khazinuha mithla ma qala al-awwal. Mai gadin ya gaya mai irin abun da na farko ya gai. Wane ne? Jibril ne. Kai kadai ne ko akwai wani tare da kai? Yace akwai annabi Muhammad alaihi salatu wassalam tare da ni. Tayyib, an aiko ya zo ne? Eh, an aiko ya zo, sannan ya buɗe mu. Fa fataha, sai ya buɗe mu. Qala Anas, sai Anas yake cewa fa zakara, sai ya zamanto Abu Dharr ya ambata cewa annahu, cewa shi annabi alaihi salatu wassalam wajada fi samawat, a cikin samman nan da ya je ya isko Adama, annabi Adam alaihi salatu wassalam, wa Idrisa, da annabi Idris alaihi salatu wassalam, wa Musa, da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa Isa, da annabi Isa alaihi salatu wassalam, wa Ibrahima, da kuma annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam, salawatullahi alaihim, amincin Allah ya tabbata gare su a gaba ɗaya. Walam yuthbit kaifa manazilu. Amma Abu Dharr, in ji Anas ibn Malik, da ya zo ba da labarin waɗannan annabawa da annabi ya ce ya gani alaihi salatu wassalam, Abu Dharr da ya zo yana ba su labarin bai gayi masaukansu ba, bai gai cewa ya dai ga ce annabi Adam yana sama ta farko, to amma sama ta biyu wa ya isko, sama ta uku wa ya isko, haka sauran annabawan bai gai wuraren su ba a wannan riwaya. Ghaira annahu zakara, in banda cewa shi Abu Dharr ya ambaci cewa annahu, cewa annabi alaihi salatu wassalam wajada Adama fi samai dunya, ya isko annabi Adam a sama ta duniya, wa Ibrahima alaihi salam fi samai sadisa, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya isko shi a sama ta shida. Qala Anas, Anas ya ce falamma marra Jibrilu sallallahu alaihi wasallam bin nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Jibril ya wuce da annabi alaihi salatu wassalam, suka zo za su wuce bi Idris, a wurin annabi Idris. Qala, sai annabi Idris ya ce marhaban bin nabiyyi salih, maraba da annabin da yake salihi ne, wal akhi salih, da kuma dan uwa na gari. Kaga bai ce mai Ali ibn Salih ba, saboda annabi alaihi salatu wasallam ba daga cikin zuri'ar annabi Idris yake ba, an gane? Amma sai ya tabbatar da dan uwantaka a tsakaninsu. Wato dan uwantaka za ta zamantowa dan uwantaka ko da ba ta jini ba. Fa qultu, ya ce sai na ce man hadha ya Jibril, wannan wane ne? Kare ce hadha Idrisu, ya ce wannan shine annabi Idris alaihi salatu wassalam.
Yace thumma marartu bi Musa, sannan na zo na wuce ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Fa qala, ya ce marhaban bin nabiyyi salih wal akhi salih. Qultu, nace man hadha, wane ne wannan ya Jibril? Qala, ya ce hadha Musa, ya ce wannan Annabi Musa kenan alaihi salatu wassalam. Thumma mararna bi Isa, muka zo muka wuce ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Fa qala, ya ce marhaban bil akhi salih wan nabiyyi salih. Qultu, nace man hadha, waye wannan? Qala, ya ce hadha Isa. Jibril ya ce wannan Annabi Isa kenan alaihi salatu wassalam. Thumma mararna bi Ibrahima, sannan muka zo ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Fa qala marhaban bin nabiyyi salih wal ibn salih. Tunda kaga shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam kaka ne ga Annabi alaihi salatu wassalam, saboda Allah a cikin hikimar shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a tsotson shi ya raba annabawa. Ɓangaren Ishaq ya aihi Yaqub, ya zamanto tanan annabawan Banu Isra'ila suka hito. Da haka duk jerin annabawan Banu Isra'ila ɗin nan, salsalarsu, nasabarsu, dangantakarsu tana tikewa ne ga Annabi Ishaq. Amma a bincike ingantacce, in ka ɗauka nassi dai ingantacce, a cikin zuri'ar Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, bayan shi Annabi Ismail din, annabi kawai ne zaka samu a matsayin annabi da manzo alaihi salatu wassalam. To amma kuma duk da haka shi annabi ya dukkan jerin waɗancan annabawa wanda suka hito a tsatson Annabi Yaqub da ma wanda suka hito daga dukkan annabawan ma gaba alaihi salatu wassalam. Qultu, nace man hadha? Qala, ya ce hadha Ibrahim, wannan Annabi Ibrahim kenan. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab Muhammad ibn Muslim az-Zuhri ya ce fa akhbarani Ibn Hazm, ya ce Ibn Hazm wanda shine Abubakar ibn Muhammad ibn Hazm al-Ansari, qadi al-Madina, ba Ibn Hazm wannan daga baya baya ba, wannan daga cikin tabi'i yake, cewa anna Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas, wa Aba Hayya da Abu Hayya, su biyu ɗin nan kana yaqulani, sun kasance suna cewa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa thumma urija bi, bayan haka aka ci gaba da haura da shi, ana zuwa da shi sama. Yace hatta zahartu, har sai da naje can sama na ɗaukaka, limustawan, zuwa ga wani mataki wanda asma'u fihi sarifal aqlam, ina jin murya, motsi da sautin alƙalumman rubutu, alƙalumman da suke sama wanda ake rubutu da su, wato sai da ya kai matakin da yana jin kukan alƙalumma. Qala Ibn Hazm yake cewa, qala Ibn Hazm wa Anas ko wato wa qala Anas, Anas yana cewa qala Nabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa fa farada Allahu ala ummatihi 50 salata. Sai Allah madaukakin sarki bayan ya gana da annabin shi alaihi salatu wassalam, sai ya farillanta salloli guda 50. To kamin ka ce komai takwana, wannan zai nuna maka mahimmancin sallah. Duk wata ibada da aka shar'anta duka, asali mala'ika Jibril ke saukowa ya kama annabi wahayi alaihi salatu wassalam. Amma da aka zo ga sallah aka ce je ka ɗauko shi ya zo a bashi da kanshi. A wannan ya nuna maka cewa me? Sallah tana da muhimmanci. Da aka tashi farillanta sai aka farillanta guda 50, salloli guda 50. Ai ina ganin da akwai 50 ɗin nan har yanzu ko Allah da mun samu aiki. Yo biyar ɗin ma da yawa daga cikin mutane suka kwashe da su. Guda biyar ne amma mutum ba yi, wani ɗaya ce yake, wani biyu, wani uku, wani in yayi sati yana yi sai wata ɗaya baya yi. Nasallallahu salamatu wal afiya. Amma Allah ka tabbatar da cewa duk mutumin da kaga yana wasa da sallah, to ya ɗauki hanyar halaka wadda ba shakku a kanta, sai dai in ya tuba ya gyara. Duk abin da kake a duniya, komi girman shi da matsayin shi, in sallah ta yi kai sallama da shi.
Lokacin ganawa da Allah ya yi, to ba zancen wani aikin boko ko aikin gwamnati ko sana'ar hannu ko kuma kasuwanci ko ƙur'ani kake karanta ka shi. Abin da ya rage shi ne sallah. Sallah kuma ganawa ce da Allah. Dawud ibn Abi Hind ko ɗaya daga cikin magabata, ana rawaitowa da gare cewa in ya ɗaga guduma yana ƙira zai yi wani abu, in ya ɗaga guduma aka yi kiran sallah bai buga ƙarhen yada ta yake, saboda me? Tsananin kula da sallah. To abinda zai baka tausayi cikin al'ummar nan, kaga mutum talaka bai samu duniyar ba, bai ji daɗinta ba, bai ma ji ƙamshinta ba, amma kuma ya bi duniyar ta hana shi lahirar kuma, sai ya zamanto ya yi hasara biyu, ba duniya ba lahira, kasirar duniya wal akhirah. Shi za ka isko wani ma'aikacin hannu ne, saƙa ce yake yi, in ya gama saƙar in ya sayar ma ba za ta ɗauki abincin shi na wata ɗaya ba, amma kuma dalilin saƙar ya rasa salloli. Ko mutum ne lebara ne, aikin laka yake ko aikin siminti, amma kuma sai haɗa salloli guda uku da azahar la'asar magariba lokaci guda yake yin su. Kaga in mutum yana da hankali, in ka gama duniyar baka same ta ba, ai ya kamata ka ƙara zaƙewa wajen neman lahirar, tunda can babu shakku in kai zaka samu. Amma nan duniyar ta yi an kaddara ta ishu faqiran wa tamutu miskinan, za ka rayu a talaka ka mutu a matsiyaci, ta yi haka Allah ya rubuta. To amma kaga ibada bai kamata a ce kana wasa da ita. Da haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ce bambancin musulmi da kafiri shine sallah. Wanda ya bar sallah ya kafirta. Kar kai neman addini ga mutumin da ya bar sallah saboda ya rusa addini shi. Da aka farillantar da sallolin guda 50, ya ce faraja'tu bi zalika, na dawo da sallolin nan guda 50, hatta marartu ala Musa, yana kan hanyar dawowa sai da biyo gurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Fa qala, sai Annabi Musa ya ce ma faradallahu laka ala ummatika. Annabi Musa ya san tunda aka ce yazo akwai abin da za a bashi. Menene aka farillanta maka akan al'ummarka? Qultu, nace farda 50 sala, farillar sallah guda 50. Qala, sai Annabi Musa ya ce irji ila rabbik, ka koma gurin Ubangijinka, fa inna ummataka la tutiqu dhalik, al'ummaka ba su iya ba. Kaga shine amfanin tattaunawa da wanda ya gabace ka aiki. Shi Annabi Musa yayi da'awar, ya ga abin da ya gani. Da haka da aka zo aka baiwa Annabi alaihi salatu wassalam salloli guda 50, zai koma ya haɗu da shi ya ce ni aka baka sallah guda na guda 50? Ya ce wallahi ka koma, al'ummar ka ba su iya. Wannan sai ya tarbiyyantar da kai cewa a cikin duk abin da kake a rayuwa, wanda yake gaba da kai kana buƙatar shawarar shi. A malanta ne, ilimi ne da da'awa, harkar karantarwa ce, harkar kasuwanci ne, harkar shugabanci ne, wanda yake da gogewa kana buƙatar shawarar shi. Da haka ce farji ila rabbika, kuma wajen Ubangijinka, fa inna ummataka la tutiqu dhalik, al'ummar ka ba za ta iya ba. Faraja'ani, Annabi Musa ya sa na koma. Fa wada'a, da na koma, fa wada'a shatraha, sai Allah madaukakin sarki ya kada rabin. A riwayar Malik ibn Sa'sa'a ba rabin aka kayar ba gaba ɗai, fa wada'a anni ashran, 10 aka fara ragewa, aka rage 10. Yace farja'tu ila Musa, na dawo gurin Annabi Musa, qultu, nace mishi wada'a shatraha, ya kada rabin gini ka riwaya da tace rabi, ko kuma in 10 din ne riwaya da tace 10. Fa qala, yace raji' rabbak, hawar yau ka koma gurin Ubangijinka ka nemi sassauci, fa inna ummataka la tutiqu, ba za ta iya 25 ba. Faraja'tu, na koma, fa wada'a shatraha, ya sake kada rabin. Faraja'tu ilayhi, na sake da gurin Annabi Musa, fa qala, ya ce irji ila rabbika, ka koma gurin Ubangijinka, fa inna ummataka la tutiqu dhalik, al'ummarka ba su iya wannan. Faraja'tuhu, na koma gurin Allah na nemi rangwame. Fa qala, sai Allah ya ce hiya khamsun, a farillantarwa yanzu guda 5 muka dora muku, amma wa hiya khamsuna, duk wanda ya yi sallah 5 ɗin ladar sallolin 50 za a bashi. Dama alhasanatu bi ashri amsalha.
In kai aiki kyaukyawa guda ɗaya ana linka shi ya zama gida 10. Kenan tunda an farillanta salloli 50 aka rage suka dawo biyar, to in kai biyar ɗin za a baka ladar 50. Allah ya ce la yubaddalu alqawlu ladayya, ba a canza magana a gurina. Wato tunda na yi alƙawalin, tunda na ɗora muku 50, ko da na rage ladar da na yi tarin ne ita zan bayarwa. Ya ce faraja'tu ila Musa, na koma gurin Annabi Musa, fa kala ya ce raji' rabbak. Ya ce wallahi Muhammad ko suka na buƙatar koma biyar ɗin nan sun yi yawa. Fa qultu, ya ce sai na ce istahyaitu min rabbi, ni kai yanzu na shi kunyar Allah. Abinda aka baka guda 50 ka koma a rage, ka koma a rage har suka zo biyar, biyar din ma su ce ka ce sun yi yawa. Ya ce ina jin kunyar koma gurin Allah. Ya ce sun man talaka bi, sannan Jibril ya ci gaba da tahiya da ni hatta taha bi ila sidratil muntaha, har sai da muka tuke a gurin wannan wato magariya wadda take ta kololuwa, magariyar tukewa ke. Wa gashiyaha alwanu, ya ce da na zo gurin wannan uwan magariyar waɗansu kaloli launuka sun lulluɓe ta, la adri ma ya ce ban san menene ba. Yace thumma udkhiltu aljanna, sannan aka shigar da ni aljanna. In kaga annabi ya shiga aljanna ko alaihi salatu wassalam. Nan dan ta kife dan ta tsini zai yi cewa to Allah ya ce ya shiga aljanna khalidina fiha, to shubuhar ta ka amsa ta riga ta gabace ta. Malamai sun ba da amsa kan wannan. Yaushe ake maganar in mutum ya shiga aljanna ba zai hito ba? Shi ne an yi tashin kiyama, an yi hisabi, kowa ya shiga aljanna, to nan babu zancen hita kuma. Ya ce da aka sanya ni gidan aljanna, fa idza fiha habayilul lu'lu, ya ce sai ga habayil, malamai suka ce shine qala'id, sarƙoƙi, an gane, wanda suke na lu'lu'i, wato wannan dutsen mai tsada, a matsayin ababen da suke kayan kwalliya da adon gidan aljanna. Ya ce wa idza turabuha almisku, sai kuma aka na ga cewa ƙasar aljanna almisk ne, turaren almisk. A ƙasar haka take ƙamshi. Kaga duk kuɗinka a duniya ne, har yanzu ba mai kuɗin da za a ce gidan shi ƙasar shi ma turare ce. In ka kwaso daga shinshina za ka, har yanzu ba a yi wannan ba. To wannan sai ka zo a gidan aljanna. Wato jama'a ku nemi aljanna, ko in ce mu nemi aljanna. In ka shiga aljanna wahala ta ƙare. Ka je ka zauna ƙarshen dare, ka ƙure tunaninka har ka gama, akwai abin da baka tuno da shi ko baka san shi kuma yana cikin aljanna. Fiha ma la ainun ra'at, a cikin akwai abin da ido bai taba gani ba, sai ya zo can zai fara gani shi. Wala udhunun sami'at, a cikin aljanna akwai abin da ko a labari kunne bai taba shi ba. Wala khatara ala qalbi bashar, ko a tunani wanda dan adam ke yi a zuci, to ko a tunani bai taba gitta ma dan adam ba. Haka ni'imomin aljanna suke. Talakan aljanna wa mutumin ƙarshe da zai shiga ciki, an hiddo shi za a ce mai je ka shiga aljanna, ya je ya kewaya ya kewaya ya kewaya, sai kamar ta cika babu guri. Ya dawo ya ce Allah babu guri. Sai a ce mishi to kai gurin abin da kake so. Ka san ɗan adam da guri ko? Ya zauna ya guri ya guri ya guri ya guri, ya ƙura tunani ne. A ce mai in an baka irin duniya da abin da ke cikinta, ka dubi haɗin duniyar nan, a ce dukkanta da duk abin da ke cikinta na arziki da ni'ima da kayan da komai, in an baka irin wannan ya ce ya gamsu. Aka ce to sheka an baka irin ta kuma da irin ta guda 10. Wannan talakan aljanna kenan malam. Wanda yanzu in ka samu ɗan gidan da bai ma bai hektar guda, kana ta doro kana kumbo, ka samu gida, baka shiga gidan ba malam har yanzu da sauranka. In matan ne har yanzu baka ga mata ba malam. Can ne za ga matan da ba su bawali, ba su bayan gari, ba su jinin al'ada. Tsananin kyawun hurul ain in tana tahiya a kwabrinta kana hangen ɓargo da jinin da ke gudu. Ai shi yasa annabi ya ce alaihi salatu wassalam, da hurul ain za ta cire kallabi ta jeho a duniya da komai ya dakata, komai zai tsaya tsak malam. Kana ganin dai direba na tuƙi sai ka ya buge mota, ba san da ya shiga.
To ballantana abinda kuma babu tsufa. Matan gida da ba su tsufa ma. Kai da kanka duk wata romaka da wata kwana duk sai an ta sai ka miƙe matashi zar. Shafun zaka dawo matashi. Nan in ka tsufa in zaka tashi sai ka ciza yatsa, sai ka ciza lebo sannan ka miƙe da kyar. Kana tashi jikoki na dariya, duk wannan romakar za a tada. Zancen duniya ke babu wahala lahira ma. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن صالح بن كيسان عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها قالت. إسناد اللي قباتا يحيى بن بكير، الليث بن سعد، سي يونس ابن عبيد عن ابن شهاب دقا يونس بن يزيد الأيلي سي ابن شهاب. Anan al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito daga Aisha take cewa faradallahu salata, Allah ya farillantar da sallah hina faradaha, lokacin da ya farillantar da ita rak'atayn rak'atayn rak'atayn, raka'a biyu biyu ne, fil hadari was safar, a zaman gida da balaguro. Farkon farillanta sallah, ha, farkon farillanta ta raka'a biyu biyu ne a gida ko a balaguro. Taban wannan yana daga cikin hikimar Allah. Waɗansu shari'o'in ya zo shar'anta su sai ya fara ba da wanda ba su da yawa. Ya ce ku yi raka'a biyu. Lokacin da aka mutane sun tabbatu sun saba, to kuma sai aka ƙara, sai aka ce to in kana gida asuba raka'a biyu kamar yadda in kana balaguro, azhar raka'a huɗu in kana zaman gida, in ka shiga balaguro raka'a biyu, la'asar huɗu a gida, biyu a balaguro, magariba ba ta canza, ita ba a kasarunta, raka'a huɗu ne. Isha'i kuma in kana gida raka'a huɗu, in kana balaguro raka'a biyu. To wannan sassauci da Allah ya yi na ƙasau, in ka shiga balaguro ka yi ƙasau, Allah baya son iyawa. Duk kwaɗayin aljannar ka da son ladar ka kai annabi alaihi salatu wassalam. Amma annabi alaihi salatu wassalam da shi da su Abubakar da su Umar dukkan su in sun yi balaguro ƙasar suke. Asuba raka'a biyu, azhar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu, magariba ba ta canzawa, isha'i raka'a biyu. Wato biyu na farko za ka ɗauka na isha'i, biyu din na ƙarshe sai ka ƙyale su. Haka ake yin ƙasar. Ba a ƙasarun asuba ka ce ka yi raka'a ɗaya. An fahimta? Ba a ƙasar asuba. Fa uqirrat salatu safari, sai aka tabbatar da sallah ta balaguro a matsayin raka'a biyu. Wazida fi salati al-hadari, aka ƙara a cikin sallah ta zaman gida, aka maida ta raka'a huɗu huɗu, wato azhar da la'asar da kuma isha'i. Wannan hadisin yana daga cikin dalilan da Ibn Hazm da malaman da suke goyon bayan shi daga cikin malamai da suka biyo baya, hatta a wannan zamanin namu su Muhammad Nasiruddin Albani, suna ganin cewa yin ƙasar in kai balaguro ma farilla ne, in ba kai ƙasar ma kana da zunubi. Suka ce ku kalli hadisi, an farillanta sallah lokacin da aka farillantar da ita raka'a biyu biyu a zaman gida da balaguro. Daga baya aka tabbatar da biyu ɗin a zaman gida a matsayinsu na me? A balaguro kai, a matsayinsu na me? A matsayinsu na farilla. Aka tabbatar da biyu ɗin a matsayinsu na farilla. Shi yasa suka ce in kai balaguro kai ƙasar za ka samu zunubi. In kai balaguro ka cike sallah sai su ce za ka samu zunubi. Suka ce saboda asali raka'a biyu ɗin ne farilla, kana gida ko kana balaguro. To sai aka ce in kana zaman gida an ƙara ma biyu, na balaguron an bar shi yadda yake. Kamin a bar shi yadda yake ya yake farilla. Da haka suka ce wajibi ne kai ƙasar. Sannan ni ban ga abun iya cikin wannan ba. Hudu ne Allah ya ce kai biyu, waye dora ma hudun? Waye ce kai biyu din? Shikenan. In ma ya ce ka bari, bari ya kamata kai. Kamar da Allah zai shar'anta cewa ya yi balaguro ba sallah, to da sai ka daina, shikenan. Tun da mu shi ya dora maka. Amma za ga waɗansu saboda ban san imani za ka kira shi ko jahilci ne za ka kira shi, sai ga mutum yana tsananta ma kan shi. Har yanzu yana cewa nan da nan balaguron cikin mota, balaguron cikin jirgi. Allah ya yi ka sanin za a yi mota, kuma ya yi ka sanin jirgi zai zo.
Kuma shari'ar da ya shar'anta a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ya tabbatar da ita, ita ce za a yi ta yi har tashin kiyama. Kenan da yake ya san za a yi jirgin, za a yi motar, kuma ya ce a yi biyu ya yi balaguro, to kawai ka takaita da abin da Allah ya shar'anta. Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi daga Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi قال يتي أخبرنا مالك، يتي الإمام مالك يا باص الأباري، إمام دار الهجرة مالك بن أنس، عن صالح ابن كيسان، daga صالح ابن كيسان، عن عروة، daga عروة بن الزبير، عن عائشة بنت الصديق رضي الله عنها. Saboda yanayin lokaci sai mu kwana nan insha Allah ta'ala. Gobe insha Allah sai mu tashi akan babu wujubi salati fi thiyab.